To jama'a, majoratin mutane suna bibiyar labaranmu ne, amma ba su fuskanci abubuwa da dama, musamman game da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran da kuma wa'annan ƙasashen Turawan da suka zo suke so su kai ta ƙasa ba. Wato mutane da yawa suna ganin labaranmu ne suna wuce su, gani suke kaman idan aka yaƙi Iran aka kai ta ƙasa, kawai shikenan mutane za su ci gaba da rayuwarsu kara zube ne. Wato jama'a, a yanzu yanda munafukan ƙasashen nan, ko kuma ce azzaluman ƙasashen nan na duniya suke, ba wai ƙasar Rasha ce a gabansu ba ko kuma ƙasar China ce matsalar su ba, a'a. Matsalar su guda ɗaya ce yanzu a duniyar nan, ita ce ƙasar Iran. Faɗuwar ƙasar Iran, wallahi la'azim, faɗuwar mu ne baki ɗaya. Faɗuwar mu ne baki ɗaya. Kuma kar ku yi tunanin cewa wa'annan ƙasashen musulman kamar irin su Turkiya da dai sauran ƙasashen Larabawa nan da suka zagaye ta gabaki ɗaya, kar ku yi tunanin cewa wai ba da sa hannunsu za a yaƙe ta ba. Duk abin da kuka ji suna faɗa ƙarya ne, asali ma su ne za su taimaka, suna ma cikin ziga da kuma sauri da kuma faɗan maganganu akan cewa a yi sauri a don ƙofar da ita. Uwa uba kuma ita ce ƙasar mamaya. A yanzu haka magana nake muku, ƙasar mamaya a wuya take. Ita yanzu babban burinta lokaci ne yayi na ƙoƙarin ta ga ta ƙarasa aikin da take so ta ga ta ƙarasa shi na mamayar garuruwa da dama, wanda lokaci ne a yanzu idan ta bari wannan damar ta wuce mata, to ba za ta cimma nasara ba. Kuma damar guda ɗaya ce, shine abin da ya hana ta a yanzu ba ko ina take kallo ba irin kallon Iran. Idan ba ku manta ba fa, ƙasar mamaya har tana nan tana mamaya a yankin a wasu gurare na Jordan a yanzu haka. Tana nan tana kuma kai manya-manyan hare-hare a Lebanon, kuna gani. Sannan kuma yankin West Bank, kun dai sani, a yanzu haka tana nan tana tura manya-manyan motoci a gurare daban-daban, bar maganar Palestine da take kufai ga baki ɗaya. To yanzu babban abin da yake mata get take ganin cewa idan har ba a dakatar ko kuma ce ba a yi ƙoƙari an yaƙi Iran ba fa, to fa wannan ƙoƙarin take na ƙoƙarin mamayen nan fa ba za ta taɓa cimma gaci ba. Ku daina kallon su Jordan, wanda da su Jordan da kuma su Masar da dai kuma sauran ƙasashen nan. Wa'annan su idan aka zo, yanda kuka ga ta yi a Syria, to haka su ma za su yi. Kun ga dai su Syria a yanzu haka za a iya cewa kusan a cikin kaso kusan kaso 10, za a iya cewa ƙasar mamaya ta ɗauki sama da wajen kaso 4 ko kuma zuwa ko kuma 50-50 a ƙasar Syria. Kuna kallo kawai dai sunan Syria ƙasa ce da shugaban ƙasa, amma gurare da dama yana hannun ƙasar mamaya ne. To yanzu babban abin da yake kai mata, idan ma na bar yankin ƙasashen Larabawa nan, duk da shugabannin nasu ne, masu mulkin nasu ne, su kansu dama ce a tattare da su na ƙoƙarin yadda mulkin su zai ci gaba idan har babu ƙasar Iran kenan. Idan kuma akwai ƙasar Iran fa, su kansu suna cikin wasuwasi. To yanzu gashi sun sa an zo an zagaye jamhuriyar musuluncin, kuma an rasa yadda za a kai mata hari. An rasa yadda za a kai mata hari. Idan na bar ma maganar hari ga baki ɗaya, idan mu kanmu al'ummar musulmi, ko kuma ce mu kanmu Afirka, mu daina kallon cewa wai su China suna tsaya mana ko kuma su Rasha suna tsaya mana. Babu ƙasar da take so ta ga a yanzu ta taimaka wa ƙasar da ake zalunta, ko kuma musamman irin ƙasashenmu na Afirka, irin Najeriya da ake mana kashe-kashe na fitar hankali, na babu ji babu gani, kuma kullum babu sauƙi sai abin da ya gaba. Wallahi babu ƙasar da take so ta ga ta shigo ko da laluma ko da ƙarfi ko kuma da ƙirƙiran wasu waɗanda za su kawo ƙarshen wannan ta'addancin. Wallahi duk ƙasashen nan babu kamar ƙasar Iran, babu ita a duk ƙasashen nan. A duk ƙasashen nan babu ƙasar. Za ku yi tunanin cewa kamar ita yanzu tana cikin tsaka mai wuya ne. To irin halin da muke ciki, wallahi sun fi mu shiga damuwa irin halin da muke ciki a yanzu. Kuma tana dab da za ta yi hakan saboda komai a shirye yake. Amma daga zaran an kai ta ƙasa fa, kar ku yi tunanin cewa wasu ƙasashen ko kuma mu za mu yi ƙoƙari mu ga mun ka sauƙi. Wato ita Iran da kuke gani jigo ce, garkuwa ce ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya, ga kuma ƙasashen da ake zalunta, kai ba ma musulman ba, waɗanda ma ake zalunta, na ƙoƙarin a ga an kafa adalci a duniya, ba wai zalunci ba, ba wai zalunci ba. To shi yasa yanzu gashi nan sun zo sun zagaye ta ɗin, sun zagaye ta ɗin. Shi nan Netanyahu yana ta ƙoƙarin ya ga an kai harin. A tunanin shi ma a yanzu, tun daga ya riga ya fuskanci cewa ƙasar America din ba taimaka ba harin za ta kai ba, tana wasa. A yanzu haka yana ta girke makamai a ƙasarsa, wato air defense, air defense, da kuma yana ta ƙoƙarin kai harin. Ya ɗauki lokaci ne kaɗan. Idan har ƙasar Iran, ƙasar America bata kai harin nan ba fa, ko kuma ma yanzu da muke samun labarin cewa ma tana nan tana ta ƙoƙarin janyewa, tana ta ƙoƙarin janye jirgin ta iya kariya, ta ce ya samu matsala za ta mayar da shi. To idan ta ga alamun cewa wannan zagayewan da aka yi fa za a janye fa, to shi ba zai kai harin.
Kuma idan ya kai harin, ya tabbatar da cewa wa'annan ƙasashen da suka zo suka ƙirƙire shi a nan yankin Middle East ba za su bari a ga ƙarshen shi ba. Ƙarfi da yaji dai, tunda American ɗin ta shigo, sai ya jawo ta an yi. Shi da kanshi zai kai harin. Idan ya kai harin, ya tabbatar da cewa American ba za ta bari ba, ƙasashen Europe ba za su bari a yaƙe shi ba, dole za a tashi. To idan aka taso da faɗan kuma, su ba su san irin murtanin da zai same su ba. Saboda haka ba wai lokaci ne da za mu dinga ganin cewa American za ta kai haka. Ku daina cewa America. Dukkan ƙasashen da kuka tabbatar da cewa na musulmai ne a yanzu, wallahi munafukai ne, kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda idan an ce yau babu Iran, wallahi hankalin su ya riga hankalin su zai kwanta. Kuma sannan mu kanmu garkuwa ne. Yau idan aka ce ta samu nasara, na rantse da Allah, duk wannan ta'addancin da kuke gani a Afirka ko, wallahi sai an neme shi a rasa. Duk abin da ake yi fa a yanzu a yankin Afirka tana kallo, tunda tana da satellite din da sauran ƙasashen da ba su da. Idan aka fara nuna muku wasu abubuwa ma, wallahi sai hankalinku ya tashi. Saboda haka dole ne mu tashi addu'a. Wannan kamar zalunci ne da kuma adalci. Idan ka tabbatar da cewa kai fa a ɓangaren adalci kake, ko da kai ba musulmi ba ne, to wannan ƙasa tana buƙatar addu'a da kuma taimakon da kuma taimako na addu'a da kuma taimako na addu'a a tattare da ita. Idan kuma kai ka san azzalumi ne, ga sanan mun ja baki a yanzu a cikin gidan namu ma wasu sun ja baki sun yi shiru, ko magana ba sa yi. Sai dai iri irin masu kishin musulunci, masu kishin yankin mu muke ta yin magana. Saboda haka akwai babban matsala da kuma babban aiki da zai faru a yankin nan. Saboda haka a dage da addu'a. Duk da dai akwai mukawaman mu a yanzu haka sun riga sun shirya, irin su Yemen da su Jordan da su Syrian da su Iraki din da sauran ƙasashe mu su Lebanon din, ana daddanne su. Lokaci ne suke jira. Idan suka yunkura suka kai wa Iran din, to daga wannan lokacin za ku ga wannan ƙananan mukawaman namu ma sun taso, wanda a yanzu haka ana nan ana ta jakila su su fito, amma suna kin fitowa, amma lokacin fitowan zai yi. To ya kamata mu tashi da addu'a, mu dage wannan ƙasar da addu'a. Ba wai abu ne na wasa ba. Yanda suka yi niyya kuma suka zo suka zagaye ɗin nan, kar mu dinga cewa ai sun kasa. Ba kasawa suka yi ba, har yanzu shiri suke yi. Kuma shirin nan ni na san da cewa za su kai, su ma ƙasar sun san da cewa za su kai, kuma kun san da cewa za su kai. Kuma kai wadda cin nasarar su shine zai sa za ku ga wata irin mamaya da kuma wani irin canji da kuma wani irin zalunci da za a yi wa duniya. Karyewarsu kuma shine za ku ga wani irin sauƙi wanda zai kasance a duniya. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai idan aka tashi, Ubangiji Allah ya haɗa da su gabaki ɗaya.
Ya Allah, ilimin mu ya ƙure, ƙarfin mu ya ƙare, wayan mu ya ƙare. Ya Allah, ya Ubangiji, ba mu da wayo, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da ilimi. Allah, kai muke roƙo ka taimake mu. Ya Allah, ka fidda mu da halin da muke ciki. Allah, ka cece mu. Allah, ka cece arewacin Najeriya. Ya Allah, kana ganin yadda ake kashe musulmai, ake keta hakkin matan musulmai. Ya Allah, ka fidda mu daga halin da muke ciki. Ya Allah, ka cece arewacin Najeriya. Ya Ubangiji, idan shugabanninmu masu gyarawa ne, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su ikon gyarawa. Ya Allah, in ba masu gyarawa ba ne, ya Allah, ka canza mana su.
Aba Bulama Bukarti, Aba Bulama Bukarti, wannan game din naka da wannan kukan naka ya ishe mu. Bulama Bukarti, ai ba kuka ya kamata kai mana ba. Idan baka manta ba, ka taɓa yin irin wannan kukan shekara 3 ne ko shekara 4 da kuka gudanar zanga-zanga. Ka taɓa yin irin wannan kuka. Yanzu daga yin wannan kukan naka zuwa yanzu, dan Allah dan Annabi, ga min wani abu ya canja. Wancan karan kayi kuka tsakanin shekara 3 zuwa shekara 4, kayi kuka, kun yi zanga-zanga. Wannan lokacin kayi kuka lokacin da ake kashe ma, ake tsakiyar kashe mutane a Zamfara. Ka fito kayi kuka da Maiduguri. Dan Allah, daga wancan kukan naka zuwa wannan kukan naka, me ya canja? Ya kamata ba wai abu ɗaya za mu yi ta yi ba ba wai abu ɗaya za mu yi ta yi ba. Idan muka ce za mu yi ta yin abu ɗaya, mun zama 'yan ƙauye, mun zama gidadawa, saboda kukan da zanga-zangan ba abin da zai mana. Bulama Bukarti, kai ne fa aka fito zanga-zanga saboda an ɗaga tutar Rasha, kace hukuncin wanda ya ɗaga tutar Rasha a wannan lokacin hukuncin kisa ne. Kai da kanka fito ka faɗa haka. Sai gashi a cikin America ɗin ana ɗaga tutar wasu ƙasashen muna kallo. Sai gashi a cikin America ɗin ana ɗaga tutar wasu ƙasashen muna kallo. Asali ma da aka kama cewa kai yaran sun yi laifi, kai ma a kama su. Bulama Bukarti, nan aka zo aka yi maganar juyin mulki lokacin da sojoji suka yi juyin mulki a cikinsa har an kama babban malami, cewa kuka yi kuskure dai juyin mulki, mulkin siyasa ne ya kamata a yi. Na rantse da girman Allah, lokacin da aka yi yunkurin juyin mulki, da an yi juyin mulki a yanzu, wallahi wannan kashe-kashen babu shi a arewacin Najeriya. Amma ko magana ba a yi, ko magana ba a yi. Idan aka tashi sai dai ka ji ana cewa siyasa ce zaman lafiya, dimokuraɗiyya ce zaman lafiya, a yi siyasa a zaɓi. Ina siyasa ta jawo mana a yanzu? Kullum ana kama ƙannenmu, ana cinikin iyayenmu, ana tare da ƙauyukanmu.
Dan Allah dan Annabi, kar ku maida mu gidadawa mana saboda ku ba ku da hankali. Bai kamata ku yi haka ba ai. Ai solution ɗaya ne, ku nemo mana mafitar da za mu ceto arewa mu, mu ceto yan arewa mu, saboda mun tabbatar da cewa wa'annan kazaman yan siyasan, wa'annan wulakantattun shugabannin, ba abin da za su yi mana. Tsakaninmu da su kisa ne. Na rantse da girma Allah, tsakaninmu da su kisa ne, ko kuma yanda ake kashe mu, su ma mu kashe su, shine kawai abin da ya kamata ku yi mana kenan. Amma ba ka je ka dinga yin kuka daga baya ka ce a yi siyasa, jam'iyyar matasa. Ai mu duk wani dan arewacin Najeriya ma ya gane siyasa. Ai duk wani dan arewacin Najeriya ya kamata ya gane siyasa ba ta da amfani, zaɓe ba shi da amfani, mulkin siyasa ba shi da amfani. Wallahi ba abin da muke so a yanzu irin a kawo mana canji a arewacin Najeriya. Amma ka zo kai ne kuka nan, kai ne an sace bindigu nan, kai ne yan ta'adda sun kai hari guri kaza, kai ne sharhin labarai, kai ne sharhin yan ta'adda suna booking ɗin kaza, suna booking ɗin kaza. Kullun kawa kake, babu abin da ya canja. Ni dai a kullun ina ƙara faɗa, lokacin zanga-zanga ya riga ya wuce, lokacin da za a mika wasiƙu zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa ina ya riga ya wuce. Lokaci ne da ya kamata ɗan arewa ya fito ya ceci kansa. Lokaci ne da ya kamata masu kishin arewa daga cikin ma'aikatanmu, ko sojoji ne ko polisawa ne, su fito. Ko ba za su ƙwace Najeriya ba, su ƙwace mana arewacin Najeriya. Su kuma 'yan siyasar a yi kace-kace da su, a kama su. Amma maganar ka fito kana yin kuka, kayi kuka shekara 2 da suka wuce ko shekara 3 da suka wuce, ba abin da ya canja. Gashi kullun abubuwa karuwa yake, kullun fitowa ake, kullun za ku kawo mana matsala, ba za ku kawo mana yadda za a gyara matsala ba. Nan aka fito ana ƙoƙarin gyara matsala, cewa kuka yi ai duk wanda ya daga tutar Rasha ma a wannan lokacin jinin shi ya halitta, hukuncin shi hukuncin kisa ne. Haka fito kana faɗa. Kullum ku ne kun iya ku zo ku shirke mana live, ku yi kaza, ku yi kaza, amma babu wani sauyi, babu wani canji a arewacin Najeriya. Mu maganar zanga-zanga, maganar waye ya riga ya wuce. Yanzu lokaci ne ta kai ta kawo kawai a fito a mutu ga baki ɗaya. Na rantse da Allah, a fito a mutu ga baki ɗaya. In wanda zai rayu ya rayu, wanda ba zai rayu ba kuma Ubangiji Allah ji kansa. Ba zai taɓa yiwuwa kana kwance ana kashe ka ba kuma kana cewa Allah kare ni. Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Kun zo kun dame mu da ihu. Ai ga arewan nan, Ubangiji Allah ka mana sauƙi. Amma in dai a wannan mulkin siyasar ne, shi yasa muke kira ga masu kishin sojoji, sojojin masu kishin arewa, akwai su suna nan. Ko za ku sadaukar da rayuwarku ne ku fito. Yau da an yi juyin mulkin nan, na rantse da Allah da an zo ta maganar ake, ba wannan maganar ba. Kun zo kun dame mu da ihu da kuka, abin da za ku iya yi kenan.
Kaddara ita ce a haife ka a arewacin Najeriya. Jarabta kuma ita ce so da kishin arewacin Najeriya. Don wallahi ji za ka yi kamar ka haɗiye zuciyarka ka mutu. Rai ɗaiɗai har guda 50 aka kashe, aka sace 150. Tun ƙarfe 5 ɗin yamma ake ta'addanci har ƙarfe 3n asuba babu ɗauki da aka kai wa mutanen nan. Mutanen gari ne da kansu suka yi ma kansu karatun ta nutsu, suka yadda su bar gidajensu da dukiyoyinsu domin su tseratar da rayukansu. Amma ba ta inda wannan labarin yake trending.
Wato Hajiya, Allah ya miki albarka. Abin da kika faɗa gaskiya ne. Jarabta ɗaya ce a arewa a duniyar nan a yanzu, Allah halicce ka ɗan arewa kuma ka sa kishin arewa a ranka. Kullum da bakin ciki za ka ringa tashi. Kuma mu Allah ya jarabce mu da kishin arewa da kuma son 'yan arewa da kuma nuna wa 'yan arewa da kuma nuni akan abin da yake faruwa a arewa. Duk da mun san da cewa an tsane mu, wasu ma gani suke idan muna faɗan wasu maganganu kamar sharri muke wa 'yan arewa ko kuma ba ma faɗin alkhairi, kuma alhali mu alkhairin ne ba mu hango ba. Da a ce mun hango alkhairin, na rantse da girman Allah za mu fito mu faɗa alkhairin, hanyar alkhairin. Alkhairin ba shine a ce a zauna lafiya ba, a daina kashe-kashe, hankali ya kwanta. Jama'a, kar ku manta fa, shekarar mu 15 muna cikin masifa. Shekara 15, wannan mutum 50 ɗin na Zamfara, mutum kaza na Kwara ɗin nan, mutum kaza, mutum kaza fa, yanzu tsakanin shi da na Maiduguri ana neman wajen shekara 15 ne. To kar ku manta, mu fa ya faru a kanmu, mu ya faru a kanmu a yau. Ba wai wanda za mu zo mu kafa kyamara ba ne mu ce an kashe danginmu ana an kashe mu. Ya fara faruwa a kanmu, ba mu da gari, ba mu da iyaye, ba mu da ƴan uwa. Tun muna yawo, zan ƙara maimaitawa, irin wannan hangen muka dinga yi muku. Yau dalilin rashi, dalilin gudun hijira, dalilin kashe-kashe da ake yi, sai ta kai ta kawo mun tsallake Najeriya, mun tsallake Nijar, mun tsallake Chadi, mun tsallake Cameroon, mun zo mun tsallake Sudan. Mu ne a ƙasashen Larabawa nan ba inda mu je ba. Duk gwagwarmayar da muke akan ku muke yi. Cewa muke yi ku ankare, ku kula da cewa abin da ya same mu fa wallahi zai same ku. Idan muka faɗi wannan magana ce ake yi, kai da Allah ka ja baki kai shiru, baka faɗan alkhairi. Kuma alkhairi mu hango shi ba ne in dai haka za a tafi. Wallahi mu hango shi ba ne. To amma babu yanda muka iya, saboda Allah ya riga jarabce mu, mu yan arewa ne, dole ne mu fito mu gaya muku gaskiya. Shi yasa a cikin kaddara ta ta rayuwa guda ɗaya na alƙawarin duk inda na je sai na zama ɗan ƙasa.
Na rantse da Allah, saboda na san yadda arewan za ta koma. Kuma ba wai na fito bane, kuma wai ko ku zage mu din ko ku yabe mu din, ba za mu taɓa yin shiru bane, saboda mu mun ɗauki abin a ranmu. Kai kullun roƙon Allah muke ma Allah kawo hanyar da ta sanadiyar mu za mu kawo sauyi a arewa, ko da ta hanyar bindiga da sanda ne. Na rantse da girman Allah, saboda kullun idan muka ji an ce an tayar da ƙauye, to lokacin da aka shiga ƙauyen mu muke ganin irin yadda 'yan ƙauyen suke yi, saboda muna tuna irin yadda aka shiga garinmu. Idan aka ce an saci mutane, mu muke ganin irin yadda ake wa mutane idan an kai jeji, saboda mu ma an taɓa sace mu. Idan kuma aka sa bindiga aka harbe mutum, wallahi muna gani a idan mu, saboda an kashe 'yan uwanmu, an kashe, mun gani a gaban mu, an yi komai. To irin wannan masifar ce kullum muke ihu akan cewa a dakatar da shi. Shekara 15 fa jama'a, ba fa kwana 5 bane. Shekara 15 fa ba kwana 5 ne, ba kwana 5 bane. Yau gashi tun ana Maiduguri, yau a arewacin Najeriya ko ina ihu ake yi. Idan ka je Kwara ana yi, in ka zo Katsina ana yi, in ka je Kaduna ana yi, in ka zo Kano ana yi, in ka kai sai kuma ka rasa yadda zaka faɗa. Tun ana Maiduguri kaɗai, amma fitowa muke muna cewa ku ankara, ku tashi, ku ankara, ku tashi. Wallahi son ku muke yi. Idan mu mugaye ne, masifar da ta hau mu da rashin garinmu da rashin iyayenmu, da har yanzu muna da dangi a hannun 'yan Boko Haram sama da shekara 15 suna hannunsu. Wallahi da shiru za mu yi idan masifa ta hau ku, sai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara. Amma shi mutumin arewa idan ba uwarsa da ubansa da kannansa aka sace ba, ba zai taɓa shiga hankalinsa ba. Wani ma an sace, idan ya faru a gabanka zai ce gwara ma. Muna ganin 'yan Maiduguri yanzu wani abin idan yana faruwa ta daɗi ma suke ji. To mu ba mu da wannan. Shi yasa a kullum muke ce muku ku farka. Yanzu ba lokacin zanga-zanga bane, ba lokacin da za ku zo ku ce wai za ku kai wa majalisa bane, ba lokacin da za ku zo ku ce wai za ku je ku tara dan majalisa bane, ba wannan lokacin bane. Sai in rasa ina manya-manyan sojojinmu na arewa masu kishin arewa, ina manya-manyan polisawan ma'aifafan arewa masu kishin arewa, ina manya-manyan masu iko mu. Bar maganar 'yan siyasa, karnukan Yahudawa ne su, ba su ki ba a tayar gari a kashe indiya akwai 'ya'yansu da danginsu. Na rantse da Allah, hakkin arewa yana kanku, ku sojoji masu kishin arewa. Hakkin arewa yana kanku, ku polisawa masu kishin arewa, saboda ku kuke da teni kuma ku kuke da bindiga. Kuna da yancin da za ku, in ma ba za ku kwaci Najeriya ba, ku kwato mana arewan. Amma in ba haka ba, yanzu dan girma Allah, idan aka ce an kashe, kuna jin daɗi? Idan aka ce an tada gari, kuna jin daɗi? Idan yau gashi nan bayan fashewar da arewa ta yi, 'yan kudu sun samu dama bin mu suke suna kashe mu. Amma idan ka fito ka ce in fa ba ai kaza ba abu kaza zai faru, sai ka ji wani ce ma kaza kaza. To mu mun gan shi ne, shi yasa muka nema kan mafita. A cikin arewacin Najeriya ba inda gudun hijira bai kai ni ba, ni ɗin nan ba inda bai kai ni ba. Amma da na riga na hango babu mafita din, dole sai ka fita, wallahi fita nayi, kuma na nema kai da sauƙi. A yau in kaga ina bakin ciki ina kuka, ba wai a karan kaina ba, wallahi sai dai akan yan uwana wanda za a kashe. Wallahi ko barin ƙasar nan nayi, wallahi na fi ƙarfin wulaƙanta. Ko a yau a ce na bar ƙasar nan, a gobe za a ganni a manya-manyan ƙasashe, kuma zan yi rayuwa ta kamar ɗan ƙasa. Ba dole ne sai ka yi rayuwa a Najeriya ba. Amma an zo ku an rubuce ku wai za ka yi kishin ƙasa ne a ƙasar da ake son ka ko kuma ƙasar da ba a son ka? Za ka yi kishin ƙasa ne a ƙasar da ake biyan a ake ganin ka da daraja ko kuma wacce ba a ganin ka da daraja? To wannan wai ba wai maganar wai ku fito ku ce magana ne kan kamata yayi a tashi. Idan aka tashi, su masu kishin arewan idan suka tashi, akwai iri-irin mu matasa masu dafa musu. Amma wallahi idan kuka ce ba za ku tashi ba, haka za ku tafi ko, na rantse da girman Allah, masifar da ta hau kanmu wallahi sai ta hau kanku. Allah kiyaye. Kuna ji kuna gani, saboda mu ba mu hango alkhairin ba. Shi yasa kullum muke gaya muku. Allah ya sa mu dace. Ai gashi kun fara.